السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Laraba, wadda yau kuma ya daidai da 21 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1444. Hakan kuma ya yi daidai da 12 ga watan 4 miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Tariku Tadwin Sunna wa Shubatul Mustashirikun na Dr. Hakim, wadda an mai sauraro bai manta ba, wannan zai zama shine darasinmu na 15 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan yadda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Manufan karatun shine jama'a su san cewa hadisan manzon Allah an rubuta su tun a ƙarni na farko, ba wai he daga baya aka fara rubutawa ba. Kuma bayan wanda suke yakan addini suke cewa ai hadisan ma ba fara rubuta su ba sai da matsaloli suka faru a cikin addini da sauransu. Duk wannan maganganu ne na ƙarya da abubuwan da bai tabbata ba. Za mu tashi kan maganganu da malamai suka yi akan shin hadisan fikihu an san su a wannan lokacin, an rubuta su ko kuma ba a rubuta su ba, ko kuma me malamai suka tattara a wannan lokacin na abin da ya shafi alaka na fikihu da sauransu. Malai cewa amma alqawlu bi anna al-ahadith allati kanat shamilatun fil asr al-umawiyya lan takun tata'allaqu bil fiqh, fa jawabu ma yali. Malai ce amma maganganu da suke cewa me hadisai da suke cewan a lokacin Umawiyya hadisai ne ba tattara su ba a lokacin asar na Umawiyya wadda suke da alaka da fikihu, to jawabi shine abin da yake da zai zo a baya a nan wajen da malam zai bayani akai. Malai ce la khilafu bainal mu'arrikina fi anna al-asr al-umawiyya bada'a bi ahdi khalifati Muawiyah bin Abi Sufyan. Lalle babu saɓani, malaman tarihi tabbas ce me kalifanci na Umawiyya ya fara ne lokacin da Muawiyah bin Abi Sufyan ya fara, alladhi istamarra sanawatun hakimin minha, wadda ya ɗauki shekaru da yawa ana yi, daga shekara na 40 har zuwa shekara na 60 bayan hijirar manzo Allah burka su tabbata a gare shi. Wantaha hadha al-asru bi qatlati aqihi akiru khalifatin Umawiyya sana. Kuma wannan lokacin ya ƙare, an kashe ƙarshen khalifa na Umawiyya shine a shekara na 132 bayan hijirar manzon Allah. Wa qad mata akiru sahabiyyin fi hadari sana. Kuma ƙarshen sahabi da ya bar duniya, Anas ɗan Malik, shine a shekara na 100 bayan hijirar manzon Allah burka su tabbata a gare shi. Cikin sahabbai akwai mai Anas ɗan Malik wa ahadul ulama ul huffaz, cikin ɗaya daga cikin malamai mahaddata na cikin sahabban manzon Allah burka su tabbata a gare shi, wanda suka yi karantarwa a lokacin sahabban manzon Allah, wadda istaqraqa sulusun asrihi al-umawiyya min sana, wadda ta fara ya riski aƙalla shekaru a cikin na Umawiya, akalla ya riski shekaru da yawa tun daga shekara na 40 kaga zuwa shekara na 100, kaga ya riski shekaru da yawa. Fa huwa qasdul Ghosden wa Shaqat, shine abin da wanda suke yaƙa irin cikin malaman da suke yaƙan mustashirikun, akwai Gosden da kuma Shaqat, wanda su sun yaƙi wannan maganganun abubuwan da suke fara. Yace annas sahabata fi hadha al-ahad wa hum bi ulufin muntashira fi jami'il aqlam wal Madina. Saboda me suka ce sahabban manzo Allah suna nan da yawa a wannan lokacin, wanda sun yaɗu a ƙasashe da yawa, wanda mai lan yakunu yuhaddisuna talamidhum bima sami'u min aqwali aw ara'in min al-af'al nabi sallallahu alaihi wasallam. Wai a faɗan su ba su kasance suna koyar da sahabbai, suna koyar da tabi'ai maganganun manzon Allah da kuma ra'ayoyinsu ba, da maganganu da ayyukan manzon Allah fil ibadat, a cikin ibada, wal mu'amalat, da kuma harkan kasuwa da mu'amala na yau da gobe. Wa annahum lan yakunu yu'allimuna al-muslimina umura dinihim. Wai a faɗan su cewa me ba su kasance suna karantar da tabi'ai abubuwan da yake da alaka da al'amari na addini ba fi hadha al-fatara, a wannan lokacin. Wa annahum lan yakunu hunaka mi'atul qada alladhi yahkumu bainan nas. A lokacin wai babu kurakure, babu matsaloli da aka dinga samu na kuskure na fiqhu ko kuma fatawoyi na fiqhu da za a yi da sauran abubuwan da ke da alaka da hukunce-hukunce suke faɗa a wannan lokacin. Shamilatul hayatihim waqtu shari'atul islamiyya, abinda yake mai wanda ya tattara duka alaka na shari'ar musulunci. Wai a faɗan su je wa annahum lan yakunu hunaka asharatul fuqaha wal ulama alladhina kanu yajtahiduna bi istinbat wa istikraj al ahkam min al qur'an was sunnah. A faɗan su cewa babu wai wasu hukunce hukuncen fiqhu Da aka dinga istinbati, ake ijtihadi, ake fitar da maganganu a cikin Qur'ani da hadisi a faɗan su. Laqad kana kasirun min al-ulama as-sahaba ahyanan, suka ce ai saboda me? Ai sahabbai da yawa suna nan a raye fi hadhihi al-fatra, a wannan lokacin, ka Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha tana nan a wannan lokacin, da akwai Abdullahi dan Abbas yana raye, akwai Abu Huraira da Abdullahi dan Umar da Abdullahi bin Amr bin al-As da Jabir dan Abdullahi wa Anas bin Malik, duk suna raye a wannan lokacin. Suka ce to faman ladhi yamna'uhum min tahdith al-muslimi bi ahadith rasul allati tata'allaqu bi fiqh? To me kake ganin ya hana a ce kuma ba su ake cewa to me ya hana su karantar da hadisai da suke da alaka da fiqh a wannan lokacin? Wa hiya ahadith allati yahtajuna fi jami'i shu'un hayati min tuhurin wa salatin wa zakatin, wanda kuma hadisai ne da duk ana buƙatar su a wannan lokacin, abin da ya shafi alaka na tsarki da sallah da zakka da azumi da saya da sayarwa da yin aure da kuma saki da kuma abin da ya shafi gado. Na biyu ma ya ce laqad kana Abdul ibn Abbas yulqi ad-durus bil fiqh wa tafsir fi masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallam bil Makkah, bi masjid al-haram bi Makkah. To abin da zai baka mamaki, ai Abdullahi dan Abbas ya kasance na yin karantarwa a garin Makka, a masallacin harami, yana zama yana karantar da tafsiri, yana koyar da abin da ya shafi fiqhu, kuma da yawa ɗaruruka suna zuwa mai ɗalibai su zo su zanna su ji wannan karatu daga Abdullahi dan Abbas. Wa kana Jabir Abdullahi halqatan fil masjid nabi bil Madina, kuma Jabir dan Abdullahi ma yana da halka da yake karantar da mutane a nan a cikin me a garin Madina, yana koyar da mutane, yana karantar da su hadisai. Wa kadhalika Anas bil Basra, haka Anas bin Malik a garin Basra yana nan shi ma yana karantarwa. Abdullahi bin Amr bin Al-As shi ma a Misra yana nan yana karantarwa. Wa qad ashu talamizu haula'i sahabatu alladhina asbahu ba'da dhalika min kibar ulama, kuma lallai ɗaliban wa'annan sahabban su ne suka rayu bayan wa'annan sahabban sun kare, suka zama manya-manyan malamai. Wa adraka kasirun min al-asr al-abbasiyya, kuma suka riske lokaci da yawa na lokacin kalifancin Abbasiyya. Fa kanu yatahaddasuna an-nasu bi mi'ati ahadith al-fiqh, kuma sun kasance suna kana karantar da hadisai da yawa, hadisai ɗaruruka suke karantarwa abin da yake da alaka na fiqh. Wa yarawna wa yarwina an haula sahaba, kuma suna rawaitowa daga wannan sahabban manzo Allah ne, annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad kana kasirun minhum qad katabu fi hadha al-ahadith fi sahifa, kuma ai dukkan sun kasance ma sun rubuta hadisan nan a cikin sahifa, kamar sahifa ta Hammam ibn Munabbih daga Abu Huraira, da sahifa na Nafi daga Abdullahi dan Umar, da sahifa na Sulaiman Shakar daga Jabir dan Abdullahi, da sahifa na Zuhuri daga Anas dan Malik. ثم قام تلاميذ هؤلاء العلماء بالتأليف كتب المشهورة من مادة هذه المصنفات. Sannan aka samu daga wannan lokacin ɗaliban wa'annan malaman suka fara rubuce-rubucen littattafai da suke da alaƙa na addini da sauransu, kama Ma'mar ibn Rashid ya rubuta littafinsa Aljami, haka Malik ibn Anas ya rubuta littafinsa Muwatta, kuma fiqihu ne a cikin Muwatta da sauransu, da fatawoyin sahabbai da fatawoyinsa, da Ibn Jurayj a cikin littafinsa Aljami. Wa hadha al-kutub al-kabira tammat kitabatuha ma damat maddatuha fil asr al-umawiyya. Kaga wannan littattafai an rubuta su ne tun a lokacin kalifancin Umawiyya, wa laysa fil asr al-abbasiyya, ba lokacin Abbasiyya aka rubuta su ba, an rubuta su tun kalifancin Umawiyya. Wa anta akkarat wafatu mu'allifatuhu ila bidayat al-asr al-abbasiyya, duk da me ko da an samu jinkirin wanda suka rubuta su ba su bar duniya ba ya lokacin kalifancin Abbasiyya. Wa idza nazara al-bahis ila al-ahadith al-muwatta, malai ce in ɗayan inda mutum zai duba, mai yin bincike zai duba hadisan da suke cikin Muwatta, fa innahu yajidu anna aktsaruhum fiqh, zai duba cewa me mafi yawanci abin da ke cikin littafin Muwatta fiqh ne, tunda kaga ya fara da kitabut tahara, yayi magana akan sallah, yayi magana akan zakka da sauran abubuwan da yake ya shafi wannan da sakin aure. Bal yaqadu al-Muwatta kulluha yakunu fi fiqh, kai Muwatta ma dukkan ta tattara akan hadisan fiqh ne, illa akhir fasl fil adab wa fihi kasirun min al-fiqh al-malikiyya, sai dai ƙarshen fasali da ya kawo na abubuwan da ya shafi na ladabi da sauransu, da yawa abin da yake fiqhun malikiya, wa aqwalus sahaba, da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai. Wa kadhalika huwa halu sa'irul kutub allati ullifa talamizu ittiba'u sahaba, haka sauran littattafai da malamai suka rubuta wanda suke ɗaliban sahabbai. Wa sannafa Ibn Nadim fil Faharis, kuma me Ibn Nadim al-Faris a cikin littafinsa al-Faharis kuma ya ce wa kama sabitun fil musannaf, kamar me abin da yake tabbatacce ne kamar musannaf na Abdurrazzaq ibn Humam as-San'ani, shi ma yana tattare da irin wannan abubuwa da yake cikin sa, da musannaf Ibn Abi Shayba akwai fatoyin sahabbai na fiqh da sauran abubuwan da yake da alaka da wannan. Malaci alladhani qamu bi ba'd al-kasir min al-marwiyat al-kutub as-sabiqa, Wadda wayannan sun kasance, wayannan littattafai musannafat guda biyun nan sun tattaro abubuwan da yake duk ruwayoyin da suke da alaƙa littattafan da suka wuce na baya, fi musannafatihi mawsu'at kabira, a cikin littafin sunan, a cikin littattafai da suka kwafo manya manyan littattafai, allati takadu maddatuhu al-ilmiyya taqtasidu ala ahadith wa athar wa aqwal fiqh, wadda littattafan sun tattara maganganu akan fiqh da abubuwan da ya shafi hadisai da fiqh da sauransu, mimman yu'akkidu adam sihhatu ma dhahaba ilayhi. Wannan me ke gwadawa? Tabbacin cewa abin da fa Goldstein da Schacht suka tafi, wannan magana ba magana ce wadda take da inganci ba, ba magana ce tabbatacciya ba. Su ce a wai ai hadisan fiqhu ma babu su a wannan lokacin Umawiya, sai lokacin wai Abbasiya aka fara maganganu akan su. Wannan magana ne wanda bai tabbata ba. Malai ce idza law kana ma zakarahu sahihan, in kuma abin da suka faɗa ingantacce ne, la zaharat kutubun kabiratun fi iktilaf fi iklaqi wa zuhud wa siyasa, da littattafai da yawa abin da ke da alaka na ɗabi'u da zuhudu da siyasa da ya fita, takunu dalailun ala shu'uni hadha al-ahadith fi hadha al-mawdu, da sun tabbatar da cewa me abubuwan da ke cikin hadisan da suke wannan mawdu'i, wa tata'abbaru ala madaru ihtimamin nasu biha an ghairi anna al-bahis la yajidu shay'an min hadha al-kutub. Mai wanda yake bincike kaga me ba zai samu kuda abu ɗaya wanda yake da alaka da irin wannan, bal alal akhassu ma zakara, zai samu mako ma bayan wannan abubuwan ne da yake ciki. Yajidu al-bahis anna kutubul ahadith al-fiqh, zai kaga wanda yake bincike zai samu hadisan da suke da alaka da fiqh, hiya allati tastasdiru qa'imul mu'allafat fi tilka al-marhala, sai ka samu cewa me su ne suke da alaka na wannan lokaci dai da aka rubuta na wannan asarin na Umawiya. Wa hiya ashharul kutub fi hadha al-asr, kuma littattafai ne suka fi shahara a wannan lokacin da muke ciki ma. Wa qad wulida mu'allifuhum wa talabu al-ilm wa asbaha min kibar al-ulama fi al-asr al-umawiyya. Sai ka samu an haifi malamin ma a lokacin Umawiyya ne, kuma ya wayi gari ya koyi ilimi ne a lokacin Umawiyya, a lokacin ne ma ka san shi da sauran ilimi da sauransu. Wa akadha al-ilmi wa sami'a ahadithu min talamiz sahaba, ya ji hadisai ne da karatu da komai me a wajen ɗaliban sahabban manzo Allah. Walan yazharu asar shu'un ahadith az-zuhud wal akhlaq, kuma me littattafan hadisan zuhudu da hadisan ɗabi'a da siyasa duk me fi mu'allafatihim, bal zahara fiha asaru shu'un al-hadith fiqh, kaga me ba samu ba kuma ba mai hadisan fiqh. Wa hadha yunafi ma dhakarahu al-Goldstein wa Shaqal, wannan na goge abin da Goldstein ya faɗa da shi da Shaqal. Wa qad kana Muwatta ashharu kitabun wa awsa'u kutubun intashara, kuma littafin Muwatta ai shine yafi kowanne shahara a wannan lokacin, kuma shi yafi yaɗuwa a doron ƙasa a wannan lokacin. Abin da ke tabbatar ma da wannan hadisai na uku, magana na uku, wa ala fardu sihhati hadha da'i ala shu'uri al-hadith fi dhuhuri wal akhlaq, abin da ke tabbatar ma me wannan abin da bai tabbata ba na maganganu suke magana me abin da ya shafi hadisan zuhudu da fiqh da siyasa, fi ma alaqatu dhalika bin nafi ahadith fiqh, ba su da alakan cewa mai dole sai an goge hadisan fiqh. Fa ala fardu anna hunaka zuhadan wa ibadatin yatanawwa'una bi riwayat al ahadith fi zuhudi wa siyasatu ya'ishuna ahadith siyasa. Kaga me an samu tabbacin cewa me wa'annan malaman sun rayu kuma sun rawaici hadisai da suke da alaka na zuhudu, sun rawaici hadisai da suke da alaka da na ɗabi'u, sun rawaici hadisai da suke da alaka na siyasa, na shugabanci da komi. Wa asbaha sulukan ya'ishuna al-ahadith fil akhlaqi, fa hadha kulluhum la yamna'u min shu'un al-ahadith fiqh. Wannan duka da an samu ba zai goge cewa eh akwai littattafan hadisan da aka samu na fiqh bai na fiqh ba, wal qadaya da kuma hukunce hukuncen da aka yi, wal futiyal ladhi tata'allamu ala aidi ulama sahaba, da fatawoyin da suke da alaka a cikin maganganun sahabban manzon Allah barka su tabbata gare shi, wa kitabul ahadith wa athar, littattafan da suke da alaka na hadisai da kuma fatawoyin sahabbai, da ara'il fiqh allati yahtajunahum fi takhsisihim, kuma da fiqhun da suke da alaka da wannan lokacin. Malai ce wali hadha, saboda haka ne wajadna Asim al-Ahwal, babban malamin nan a Asim al-Ahwal, wanda ya bar duniya hijira na shekara na 142, ya kulu, ya ce yana cewa aradtu ala Sha'abi ahadith al-fiqh fa ajazani, ya ce na zo hadisai da na iya zalla na fiqh, na zo na karanta ma babban malamin Mu'amir bin Shirabil al-Sha'abi, kuma ya ce eh haka ne, wannan hadisai ingantattu ne. Wannan me ke gwadawa? Akwai su. Wa Sha'abi huwa ahadu kibarul fuqaha wal quda, kuma Sha'abi ai babban malamin fiqh ne kuma malamin alƙali ne shi. Ya bar duniya hijira shekara na 103. Kaga ai an haife shi hijira 100 hijira na 30 bayan hijira. Kaga an haife shi ne a lokacin me dab za a fara gwamnatin Umawiyya da shekara 10 aka fara, kuma har ya riski kalifancin Umawiyya, kuma ya bar duniya a cikin kalifancin Umawiyya. Wannan na tabbatar da cewa me Lalle an rubuta hadisan nan kuma suna da alaƙa da fiqhu a wannan lokacin. Wa qad akadha al ulama'u an kasirun min al ulama'i sahaba, kuma malamai da yawa sun koyi hadisai na fiqhu da sauransu a lokacin sahabban manzon Allah. Wa qad kana talamizu yahfazuna wa yaktubuna ahadith al fiqh, lalle ɗaliban sahabbai da ɗalibai saura sun kasance suna rubuta hadisan fiqhu, suna rubuta hadisai da suke da alaƙa da fiqhu. Wa kada qad jama'a wa yaqra'unahu alayhi, kuma sun kasance suna tattara kuma suna karanta musu. Wa ya'zina lahum bi riwayati anhu, kuma suna musu izinin cewa me su yi riwaya daga wajen su. Wa qad talaba Yahya bin Sa'id al-Ansari, Yahya bin Sa'id al-Ansari ya nemi cewa me ya rubuta wannan littafi, wanda ya bi duniya jira shekara na 144. Wa huwa al-qadi bil Madina, kuma alƙali ne a garin Madina, min Imam Malik bin Anas an yursala ilayhi ahadisu Zuhuri, dan ya turo Imam Malik ya turo masa hadisai da ya rubuta daga wajen Zuhuri akan abin da ke da alaka na fiqh, wadda kuma a wannan lokacin a shekara ne na Zuhuri ya bar duniya shekara na 123, an haife shi jira shekara na 50. Kaga ya riski me lokacin Umawiyya a shekara na ya riski lokacin Umawiyya shekara kusan 10 da wani abu, kuma shine ma ya aiki na tattara hadisan fiqh a cikin kabila, a cikin me kalifancin Umawiyya. Ba kataba ila Imam Malik bi sahifati safra mi'atu hadisin fil aqda. Sannan Maliku ya rubuta masa hadisai guda 100 wadda a cikin littafi, a cikin fefa fari ya tura masa da shi abin da ke da alaka na hukunce hukuncin fiqh. Wa qad qala Shafi'i, Imam Shafi'i da ya bar duniya hijira shekara 202, kuma an haife shi hijira shekara na 150, ya ce wajadna ahadisul ahkam fiqh, mun samu hadisan da suke da alaka na fiqh, kulluha inda Sufyan bin Uyayna, dukkan suna tare me a wajen Sufyan bin Uyayna, sit illa me sawa'un sitta hadisin, sai dai hadisai guda 60 ne ko ba mu samu a wajen shi ba. Wa wajadna kulluhum inda Malik sawa'a salasuna hadithan, mun samu duka kuma a wajen Maliku, sai dai hadisai guda 30 ne ba mu samu a wajen shi ba. Wa qad qala aidan usulul ahkam nafiyan wa kamsuna mi'a hadisan, ya ce duk abin da suke da alaka na usul na fiqh na hukunce hukunce hadisai ne guda 500, kulluhum inda Malikin, dukkan suna wajen Maliku, sai dai hadisai guda 30 ne babu a wajen Maliku, kulluhum inda Ibn Uyayna, kuma duka hadisan daga wajen Ibn Uyayna aka rawaito su. Wannan na tabbatar mana cewa me an samu wayannan hadisan an rubuta su tun a lokacin Umayya. Malai cewa hadha yadullu ala madaru inayatul ulama bil hadisi fiqh, wannan na gwada cewa mai malamai sun kula da hadisai da suke da alaka da fiqh, wa jama'ahuma, kuma sun tattara su. Faqad kana inda kullu min Malik wa Sufyan bin Uyayna, kuma dukkan su an samu daga wajen Malik da wajen Sufyan bin Uyayna hadisai guda 500 ɗin nan da aka samu da wajen su. Wa hiya ahadithur ra'si allati yaqumu alaihi al-fuqaha, wadda ita ce hadisai da duk malamai suke da alaka suke tattara shi ne da ke da alaka da fiqh. Malik cewa Malik bin Anas, Imam Malik bin Anas afta wa darasa fil masjid an-nabawiyya, yayi fatawoyi kuma me yayi fatawoyi kuma yayi darasi a garin a masallacin manzo Allah fil ahdi umawiyya, kuma a lokacin Umawiyya. Haka Sufyan bin Uyayna a lokacin Umawiyya, min talamiz az-Zuhri, cikin ɗaliban Zuhri. Wa qad talaba al-ilmi fi ahdi ad-dawlati al-umawiyya, ya nemi ilimi ne a daula na Umawiyya a shekara mai na 122. Wa darasa wa haddasa, ya karatu kuma ya koyi ilimi, ya kuma karanta da mutane, kuma yana dan matashi. Wa kana ya hafazu, aƙalla ya haddace hadisai guda 7,000 aƙalla akan sa. Wa qad kataba an talamizi hadisun fi hayati sheki, kuma ɗalibansa sun rubuta hadisai kamar inda shi ma ya rubuta wajen malamansa, kamar babban malaminsa mai Al-A'mash Sulaiman bin Mihran Al-A'mash, ya bar duniya jira shekara na 147. Wa kullu hadha yu'akkadu anna al-hadith al-fiqh kana shamilatun fil ahd al-umawiyya. Malaci duk wannan na tabbatar mana ce me hadisai da aka rubuta na fiqh sun tattara duka a lokacin Umawiyya aka fara rubuta su, qabla min tasiful qurun sani, kamun ma a ce ma karni na biyu, li'an la kama yantasifu shaqat, kamar inda me ba kamar inda Shaqa da Jolgan suke da me da Golden suke faɗan wannan maganganun ba, wannan me duka ba daidai ba ne. Wajen da Zuhair suke faɗan wannan magana. Malai cewa kama la yumkinu istidlal bi shu'uni kitab al-fitya wa fitan wal fitan wal adab, kamar me ba a damu da mai maganganu akan littattafan hadisai da suke da alaka na fitintunu da kuma da ladabi fa fi intiqabi ala nafi wujudi saraya qanunan wa tashri'iyatin dammuha, ya'ni ya'tannu bi hifzihi wa dirasatihi talaban kulluha alqawanin alqanun wa yaqumuna bitatbi'i rijal alqada fil mahkama. Kamar me inda ba a damu cewa me an tattara hadisai da suke da alaka in an yi yaƙi an kama mai mayaka, me za a kula da su, da abubuwan da ya kamata a yi da su, da kuma wani irin hanyoyi za a yi da su, da hukunce-hukuncen alƙalai da suka yi a wannan lokacin ba. Fa kazalika la yumkin nafi wujudu ahadith al-fiqh, saboda haka me ba za yi a ce me an kore Hadisan fiqhu a asalin Umawiyya ba. Yad'unahu ana me shar'an ahadisu zuhud wal akhlaq, a ce a wai hadisai ne na zuhudu da ɗabi'u kawai da siyasa. A ala fardu sihhati zalika, akan abin da ke ciki, illa idza nafiya asaluha, sai dai in an kore asalin hadisin duka. Waje da fiqh wal qada wa ulama'u fil asl umawiyya, wanda mai in an tattara hadisai da suke da alaƙa da wannan lokacin na Umawiyya. Wa hadha ma la yumkinu iddi'a'uhu, wanda ba zai taɓa yiwa a ce me an yi iddi'ayin wannan abubuwan ba, saboda me daular Umawiyya ita ta tattara wannan abubuwan. Na huɗu ma ce summa anna dawlatul Umawiyya lan tastamir sawa'un tis'a sana tis'una sana aƙalla. Me ai daular Umawiyya bata gushe ba iya shekaru 90 tai da wani abu. Ta zanna a shekara daga shekara na 40 zuwa shekara na 132. Minha 20 sana, a cikin shekara 20 fataratul hukumar sahabi Mu'awiyah bin Abi Sufyan. An yi shekara 20 ƙarƙashin hukuncin Mu'awiyah bin Abi Sufyan, daga shekara na 40 zuwa shekara na 60. Wa minha 20 sana taqriban hiya fataratul hukumar sahaba Abdullah bin Zubair. Kuma an sake samu shekara 10 wadda me Abdullahi bin Zubair ya zo ya yi shugabanci daga shekara na 44 zuwa shekara na 73, wadda shi kuma baya cikin Banu Umayya, alladhi istata an yanzi al-hukuma min Banu Umayya tis'a sana, wadda aka cire a daga cikin Banu Umayya aka karɓi shugabanci zuwa wannan me in ka zo ka cire wannan zai zama shekara 90. Wa qad asha kasirun min as-sahaba fi hadha al-fatra, kuma sahabbai da yawa sun rayu a wannan lokacin. Wa dhanna ba'dhum hayatul ila sana, kuma wasu na nan a rayuwa zuwa shekara na 100 taqriban, haisu hakama Umar bin Abdul Aziz khalifa al-adal, wanda aka baka ba da kalifanci ma Umar dan Abdul Aziz, shi ma Banu Umayya ne, shekara na 99 zuwa shekara na 101, shekara 2 yayi. Wa amara ulama wal qudatu bi jam'i sunna, kuma shi ya fara cewa me malamai da sarakuna da gwamnoni su tattara hadisan manzo Allah. Wa shaqala kasirun min bi ta'alifi mundu azalikal hayy, kuma daga wannan lokacin malamai suka damu da me rubuce-rubuce tun a wannan lokacin, haisu balaga adaduhu nahawa mi'ata wa kamsuna aliman, a lokacin an samu akalla malamai 150. Wa ma zala adaduhum yazdadu ma'a marar al-ayyam, kuma ba a gushe ba daga wannan lokacin kwanaki suna tafiya malaman suna karuwa da rubuce-rubuce. Fa ayyi huwa al-fitra fa ayyi hayy fi al-fitr fitrat allati shahidat ruwad al-ahadith la tata'allaqu bi fiqh fi al-asr al-umawiyya. To ina maganganu da kuke magana cewa min ai ba a samu ma an rubuta ba a lokacin Umawiyya wanda suke da alaƙa da fiqh? Duk wannan maganganu ne da ba su tabbata ba, maganganu ne da ba su da asali, wanda suke yakan addini ne wanda suke kawo wa'annan maganganu. Na uku ma la ya ce min wa amma al-iddi'a bi anna al-ahadith al-fiqh قد ودأ للتعديل بين الناس منذ منتصف القرون الثاني وما بعده، وإنه من الصواب عدد شيء منها صحيحا. Dalle wannan maganganun abubuwan da yake da alaƙa da irin wannan ba abu ne da yake da alaƙa wannan maganganun da suka faɗa ba, bai da alaƙa da wannan abubuwan da yake ciki. Wa qad tammat wa annahu tammat iktilafu wa tarbihatu al-asanid mukhtalifa lahu wa nasabat ila maraji'i a'la, fa jawabu ma yali. Suka ce a'a, ai ma ba a samu tattara hadisan ba, ba a samu matsaloli da aka tattara hadisai da suke da alaƙa na wannan lokacin ba ma, sai da aka samu matsaloli na saɓani da sauransu. Duk wannan maganganu ne da me bayi da alaƙa da gaskiya. Kuma malai ce jawabin da za mu yi ga abin da zai biyo baya. Malai ce hadha da'i yumkinu iftiradun la kana nabi sallallahu alaihi wasallam shakhsiyatan mughayyara lan yastati'u an yantashira da'watu wa dinihi fi hayatihi aw lan yaquma dawlatu waqti shi'aratihi shari'atihi, amma wal amru ala khilafu dhalika fa innahu la yumkin qabulu hadha ad-da'i. Yace wanda yake ganin cewa ai manzon Allah bai iya samu ya yada addinin sa a wannan lokacin da yake raye ba, bai iya yada shi a ko ina ba da sauran abubuwan da ke da alaƙa ba, duk wannan magana abu ne wanda yake ne ba abu ne da yake na gaskiya ba. Malai ce fa min al haqa'iqi tarihiyya, abin da yake tabbatacce na haƙiƙa na tarihi wanda yake ne allati yaqana, wanda ake da yaqini, annabi sallama da al-islamu bi Makka muddata 30 ashara aman. Manzo Allah yayi da'awa zuwa ga musulunci shekara 13 a garin Makka. Wa tahaddadu al-arabi kaffatan an yatu bi misli ma ma'ahu min al-Qur'an. Kuma me ya kalubalanci Larabawa in sun isa su zo da wani abin da yake da irin Qur'ani. Fa ma istata'u an yatu bi suratin wahida, ba su iya kawo koda sura guda ɗaya ba. Wattaba'ul mu'minina fa wajadu al-ittirad wa at-ta'dhib. Lalle malam mu'mine suka bi kuma manzon Allah a lokacin, kuma suka samu matsaloli da aka samu na cutarwa da aka musu da azabtarwa. Wa hajaru min darihim, suka yi hijira suka bar gidajensu. Wa taraku amwalahum wa ahlahum, suka bar dukiyansu da iyalansu.
Wa auladahum, da iya 'ya'yansu, wa asbahu fuqara ba'da an kanu agniya, suka wayi gari talakawa bayan da sun kasance mutane ne masu dukiya. Wa da'ifu mataradun ba'da an akanu aziman mutaharriman, zan da bayan me suka dawo masu rauni bayan da sun kasance masu girma, masu shugabanci da komi. Malai ce kullu zalika imanan minhu bi hadha annabi, duka wannan sun yi ne me saboda imanin da suke da wannan annabi, alladhi lan yakunu yu'addahu ila yad'uhum ila aljanna, wanda manzo Allah kawai yana kiransu zuwa ga aljanna ne idza amanu bi dini, in sun yi imani da addinin sa, wa alimu bi shari'atihi wa sunnatihi, suka san abin da yake da shari'arsa da sunnarsa. Sun mastata'u huwa wa mu'minuna minhu an yaqimu dawlatan ila fil Madina. Sannan daga wannan lokacin ne sahabbai suka iya samu shi da manzo Allah suka tadar da daula a garin Madina. Wa kana huwa nabi sallallahu alaihi wal Imam wal qada, manzo Allah ya zama shine alƙali, shine shugaba, shine komi, wal muallimu lahu, kuma shine mai karantar da su. Wa kanu yati'una ta'atan mutlaqa, sun kasance suna masa da'a, da'a wadda take mai mutlaq, babu wani mai ko da gizo ba su ji, la tataraddadu fiha, ba sa jin taraddudi a ciki. Wa yuhibbunahu hubban azima, kuma suna son shi so mai girma sosai, hatta qatala aba'ahum wa abna'ahum, kai da suka ma yaki iyayensu da 'ya'yansu. Wa ashu asharuna sana fil Madina, suka rayu shekara 10 a garin Madina. Walan yamutu hatta kana jaziratul arab kulluhum tata sultanatihi, sai kamun manzala kamun ya bar duniya sai da zama duka yankin jaziratul arab sahabbai ba su bar duniya bai da zama duka suna ƙarƙashin shugabancin manzo Allah. Wastamarra ittiba'ul mu'minina bihim, kuma mu'mine wanda suka bi shi suka ci gaba da wannan lokacin. Ya hukumuna hadha ad-dawla allati imtada min Farisa, har suka zama su suke hukunci ma wannan daular duka, hal Farisawa da Labanan da sauran duka ƙasashe da suka zama mai sun karɓa. Waqtu shari'ati allati taqumu ala al-qurun was-sunna, Qur'an was sunna, suka tabbatar da karnin a ci gaba da mai amfani da Qur'ani da hadisi. Wa dawlatul mala'a bainan nasi fil Islam, kuma mutane suka yadu, musulunci ya yadu tsakanin mutane. Wa ta'allamu min as-sahaba umuru dinihim, kuma suka koyi ilimin addini daga sahabban manzon Allah, aqidatan wa ibadatan, aqida da ibada, wa mu'amalatan da mu'amala na yau da gobe, wa sulukan da kuma kai kawo, fil masjid allati mala'at kullu madinatin wa qarna, wanda masallaci ne wanda kowanne suka taru, kabailu da yawa suka zo suka shiga musulunci. Wa qad tashara ulufus sahaba fi kulli iqlamin wa baladin ya'allimuna al-muslimina al-islam, lalle sahabbai sun yadu ƙasashe da yawa, sun ci gaba da karantar da addini da abubuwan da yake da alaka da addinin musulunci. Wa da'unahum ghayra al-muslimin lidukul fiha, kuma suna kiran wanda ba musulmai su zo shiga cikin musulunci. Wa ashu akil sahaba ila sana, sahabi da ya zama ya rage na ƙarshe wanda yake shekara na 100 ya bar duniya, Anas bin Malik, istata'a khilafatu nashr al-islam fi kulli makanin wa salawa ilayhi, duka kuma sun yi amfani da wannan lokacin sun yada musulunci a ko ina a wannan lokaci da abubuwan da suka iya amfani da shi na yada musulunci. Naga kamar lokaci ya za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah, Allah gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali wannan ƙasa tamu. Allah kar ka ba mu da wayanmu da dabaran mu, Allah ka mana sauƙi a gidajen mu, Allah ka mana sauƙi a rayuwar mu. Iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu, wanda muka rage Allah kuma ka ji kan mu, Allah ka dora mu akan musulunci. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.